Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Saraki kashi na shida. Na marubuciya Ummi Khairat. A can masarautar Daulatin Nur kuwa al'amura na tafiya yadda ya kamata a ɓangaren sha'anin sarauta. Sai dai a ɓangaren Halimatu Sadiya kawai dai tana rayuwa ne, sam babu ɗigon farin ciki a rayuwarta, sai dai ɗimbin baƙin ciki da abubuwa da damuwa da take ɓoyewa a ranta. Saboda wasu rayuka ba za ta so dakushe rayuwarsu ba. Kamar yau da take zaune cikin hamshaƙin falon da ya ji kayan alatan sarauta, duk inda ake neman haɗuwa da tsari na ƙyale-ƙyalen gidan sarauta, to fa tabbas akwai shi a wannan falo. Kishingiɗe take a kan kilisarta, idanunta lumshe, ta yi nisan kiwo cikin duniyar tunanin da ya zame mata abokin rayuwa tun bayan barin hasken ranta kuma gudan jininta Yarima Saraki ƙasar. A kullum ba ta da wani aiki sai wannan tunanin, don ma tana ƙoƙarin ganin ta danne wani abun a ranta ko don ragowar 'ya'yanta su samu farin ciki, sai dai wani abun yana gagara dannuwa har ya fito ya bayyana kansa a zahiri. Duk kirarin da ake yi na isowar Yarima Jamal ba ta ji ba, ba kuma ta san ana yi ba, har sai da jakadiyar tata ta ɗan bubbuga gefen kilisar tata kafin ta yi firgigit ta dawo duniyarmu. Allah ya ƙara wa gimbiyar giwa lafiya, Yarima Jamal ke neman iso. Gyaɗa kanta kawai ta yi ba tare da ta iya magana ba, don a lokacin da za ta samu dama da tabbas kuka za ta yi. Cikin takun ƙasaita haɗi da izzar da ta zagaye jinin jikinsa yake takowa cikin falon, yayin da bayi da kuyangi ke ta zubewa suna gaida shi. Da fara'a yake amsa musu, don Yarima Jamal mutum ne mai fara'a da barkwanci, haka ko ga talakawan ƙasarsa bai kasance mai girman kai da ɗagawa ba, sai ko ɗan abin da ba a rasa ba na jinin sarauta da ke yawo a jikinsa. Gaban mahaifiyarsa ya zauna yana tanƙwashe ƙafafunsa, kana ya sunkuyar da kansa. Barka da rana mamin Saraki, gimbiyar giwa kuma sarauniyar mai martaba. Fatan na same ki lafiya. Murmushi ne yawan zuwa kan fuskar sarauniya Halimatu, duk da soyayyar Saraki a ranta daban ce, amma tana matuƙar so da ƙaunar ragowar 'ya'yanta su ma. Hannu ta kai kan shi da ke sunkuye ta shafa sumar kansa da ta kasance baƙaƙƙirin kuma mai tsayi da kuma taushi kamar wanda ya kasancewarsu jinin Larabawa da kuma Fulani. Hannu ya riƙo ya kai ya riƙo na mahaifiyarsa, kana ya ɗago yana sakin kyakkyawan murmushi. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, tabbas Yarima Jamal kyakkyawa ne da za a amsa sunan kyawawa a ko'ina. Haka fara'a fuskarsa na daɗa ƙara masa kyau da haiba. Ina fatan gimbiyar giwa ta kasance cikin walwala da farin ciki, ya zamo ba ta da wata damuwa. Ina farin cikin sanin ina da ku a tare da ni Yarima, sai dai zuciyata ba za ta iya daina tunanin da damuwa da halin Saraki yake ciki ba. Shin ban alƙawarta wa sarauniya sama mata farin ciki duk inda yake ba, ya faɗa. Ba na fatan Yarima na ya yi abin da mahaifi zai yi fushi da shi. Kai kaɗai gare ni yanzu, don haka ba zan so rasa ka a kusa da ni ba. In ba haka ba zuciyata za ta buga don ba zan iya jurewa ba. Yarima Jamal ya ce kar ki damu mamin Saraki mai martaba, ba zai taɓa sanin na fita neman yaya ba, sai dai in ke za ki faɗa masa a yanzu haka na shigar da uzurin son barin ƙasar nan zuwa ƙasar Sarbila don yin wani kwas a ɓangaren karatuna na tsawon shekara 2. Ki taya ni da addu'a Allah ya sa mai martaba ya yarda, domin amincewarsa ita ce komai. Ta ce addu'a na tare da ku a koda yaushe, kai da Sarakina har ma da ƙanwarku da ke gidan aure. Allah ya tsare mun ku a duk inda za ku samu kanku. Ya ba ku sa'a da nasara a rayuwarku.
Allah ya haskaka min rayuwarku ya kare ku daga sharrin duk wani abin ƙi tare da ku da al'ummar musulmi baki ɗaya. Da amin yake ta amsa mata addu'ar mahaifiyarsa, zuciyarsa cike da tsantsar tausayinta. Batun yau ba ya daɗe da sanin irin so da ƙaunar da mahaifiyar tasu ke yi musu, sai dai Saraki daban ne a ranta. Ko da ya san haka bai damu ba, domin tana nuna musu so ne daidai daidai da daidai. Haka kuma dole ta so Sarakin tunda shi ne ɗa na fari da ta fara haifa, kuma ɗan da ke tsananin so da ƙaunarta tare da yi mata biyayya matuƙa. Sallama ya yi mata ya fita daga kilisar ta ya wuce zuwa ɓangarensa. Alkyabbar jikinsa ya zare kana ya rage kayan jikinsa ya kwanta kan gado ya shiga WhatsApp yadda zai fara neman ɗan uwansa. Ba wai zai dawo da shi gidan sarauta ba ne, a'a. So yake san inda yake kawai da kuma lafiyar shi ko hankalinsu da na mahaifiyarsu ya kwanta. Ƙarar wayarsa ce ta katse masa lissafe-lissafensa, janyo wayar ya yi picking. Limshe idanu ya yi lokaci ɗaya sassanyen murya ya daki kunnensa. Ta ce, "Barkanka dai lovely of, kana lafiya?" Shi ma ya ce, "Lafiya na ƙalau alhamdulillah. Ya su mamin, yaya Saraki?" Ya ce tana nan lafiya lau alhamdulillah, yana wajen su mama. Ya wajen su mama? Ita ma ta ce suna lafiya. Yau ban ji kiranka ba shi ne na kira in ji ko lafiya. Ya ce lafiya lau lovely. Na yi busy ne kai dama ina so in shigo mu yi magana. Ta ce okay, na jira ka kenan yau? Ya ce a'a, sai gobe, yau za mu zauna da mai martaba. Ta ce a fito lafiya. Allah ya ƙara sarkin Giwa lafiya. Amin amin ya amsa mata, kashe wayar yayi yana komawa kwance yana sake-sake. Hasashen yadda za su ƙare da mai martaba yake bisa saƙon kiran da aka isar masa daga sarkin, yana haka har bacci ya ɗauke shi. Tsaye yake bakin shago yana miƙa wa Faruk, ɗaya daga cikin abokan aikinsa, shagon takalman mata, yana miƙa wasu ‘yan mata suna gwadawa don zaɓar wanda ya musu. A sati da kwana 5 da zuwan Saraki shagon sun ƙara samun kwastomas sosai, musamman ‘yan mata, wanda yawanci in suka zo haka za su yi ta ƙoƙarin jan Saraki da hira, sai dai kallo ba su ishe shi ba balle ya tanka musu. Haka za su yi ta zuba sai dai ragowar yaran shagon su amsa musu, amma ba hakan ke hana su dawowa gobe ba. Yanzu haka ma yarinyar sai wani iya yi take yi, amma Saraki ko kallo ba ta ishe shi ba, don wallahi shi ko kalar ta ba zai iya cewa ga ta ba. Ita da Faruk take ta zubar da wannan yawancin take zuba wa tambaya game da Sarakin, yana ba ta amsa iya yadda ya sani. Wata kuwa ya yi dariya har ta gama ta wuce. Kar ka kuma sanar da kowa komai a kaina Faruk, bana so. Dariya Faruk ya yi yana sara masa tare da faɗin yes sir. Murmushi kawai Saraki ya yi da ba kowa zai san ya yi ba. Tuni su Faruk suka gane halinsa na rashin son magana da hayaniya. Shi ya sa ba sa wani damuwa don sun yi masa magana ya yi murmushi ko kuma ya yi amfani da jikinsa ko kai wajen ba su amsa. Yau da wuri suka tashi kasancewar Juma'a ce. Wanka yana komawa don Allah ya sani yana ƙoƙari da haƙuri da rashin wanka da yawa da yake yi yanzu a rana. Singlet ya bari a jikinsa da dogon wandon jeans ɗin jikinsa, ya ɗau Alƙur'ani ya ɗora da bitar da yake yi don baya son haddarsa ta samu matsala. Haka yake rayuwarsa kullum tsawon sati 2 kenan da zuwansa garin manya. Da safe ya yi wanka ya dafa tea ya karya, ƙarfe 9 ya wuce kasuwa. Da rana baya cin komai don ba zai iya cin abincin kasuwa ba. Ƙarfe 6 zuwa da rabi ya dawo gida, wanka yake fara yi, sai ya kwanciyarsa ya huta. Ko ya yi karatunsa kamar dai yau, daga nan baya fita sai masallacin magariba ya jira isha, sannan ya dawo, daga nan kuma sai gobe ya fito da asuba ya yi sallah.
Ƙarfe 12 sannan suka fito daga library, dukkansu sun yi wujiga-wujiga banda Kisna don ita ta sa kanta za ta yi karatu. To da wuya duk wuya ita ba ta gani. Motar Kisna suka shiga suka fita duk da kowacce da tata ta zo. Abinci suka fita ci, ba sa cin komai na makarantar. Eatwell Restaurant suke zuwa, VIP suke shigewa a yi serving ɗinsu. Abin da kowacce ke so suka ci suka sha kafin suka fito. Kamar an ce ta ɗaga kanta ta sauke idanunta kansa, zaro ido ta yi tana faɗin "Wow" tare da kwasa da gudu ta nufe shi, ba ta yi wata wata ba ta faɗa kan shi. Saurayin tsayawa ya yi ta faɗa kan shi ta rungume shi. Kafin ya ɗan zare daga jikinsa yana ja baya kaɗan. Zaro ido ya ganin ta kafin cikin rashin yadda da ganin nata yake faɗin sunanta. Queen Kisna. Da ‘yar dariyar da ke fuskarta ta furta sunansa shi ma Dick. A sittin ya sake fusgo ta jikinsa ya ƙanƙame ta, sakin dariyar farin ciki kamar yadda ita ma ta kasa rufe bakinta. Ƙara zare ta jikinsa ya yi ya tsira mata ido har sai da ta hura masa iska a bakinsa kafin ya sauke ajiyar zuciya ya sake rungumarta. Wannan karan kan su saki juna ta ja kujerar gefensa ta zauna tana gyara zaman rigarta da ya ɗan janye zuwa cikinta. Zama shi ma ya a kujerarsa ya sake kafe ta da ido yana kallo kamar irin wanda ya samu fim ɗin da ya daɗe yana jira. Ɗan haɗe rai ta yi tana dukan tebul ɗin gabansa. Za ka fara ko Dick? Bayan ka fi kowa sanin ba na son wannan ƙure kallon. Ya ce ki haƙuri Kisna, kawai dai na kasa daina mamaki da jin daɗin ganin ki ne. Mun yi missing ɗin juna. Ya ƙarashe yana ɗan jan ƙarshen kalmar. Murmushi ta mai cike da aji kafin ta ɗan shagwaɓe ita ma ta mayar masa. Na yi missing ɗinka sosai. Amma gaba ɗaya ka ɓoye ba ma ganinka. Gaskiya na yi missing ɗinka. Gyaɗa kansa ya cikin yarda da abin da ta ce. Ya ce eh haka ne, amma me kuke? Bayan ta ce masa ta ji daɗin dawowarta ƙasarta don ita ce abar alfaharinta, gyaɗa kansa ya cikin yarda da abin da ta ce. Ya ce eh na ga kina cikin farin ciki, amma kuma kun tafi ba tare da kun yi mana ko sallama ba, ba mu yi tsammani ba. Ta ce ka yi haƙuri, na san in na faɗa muku ba za ku bar ni in tafi ba, shi ya sa na zaɓi na ɓace muku kawai. Ya ce Allah ya shirya ki, so ba ni labarin ya rayuwa take a nan Najeriya bayan na san kin saba da rayuwar Canada. Ta ce ai ni na ji ni a gida shi ya fi komai yi min daɗi. Ban rasa komai a Canada ba, amma kuma partying da clubbing da komai da komai ina da yin ƙoƙari na samu a nan. Ta ce kuma ina ganin waɗannan ƙawayen nawa hakan yana min daɗi. Ta faɗa tana nuna su Mina da suke cin abincinsu hankali kwance don sun saba irin haka da Kisna ɗin. Ta ba shi amsa a taƙaice kada kai shi ma ya yi ba tare da ya ce komai ba. Daga yadda ta amsa shi ya tuna Kisna fa ba ta son yawan tambaya da bin ƙwaƙƙwafi da zai tambayi komai akan ƙawayenta. Miƙewa ta yi tana duba designer and fashionable agogon da ke tsintsiyar hannunta. Ka ga yanzu ba mu da lokaci Dick, muna da lectures yanzu. Ya ce a'a ba zan bar ki ki tafi ba har sai kin ba ni lambarki. Kaɗan daga aikin ki ki ɓace min a garin nan. ‘Yar dariya ta yi a gayance da ya bayyana wushiriyar da ke ƙara mata kyau kafin ta shiga karanta masa lambarta yana shigarwa a wayarsa. Hannu ta ɗaga masa bayan ya gama sawa ta wuce wajen su Mina don zuwa lokacin su ma sun gama ita suke jira. Surayya ce ta ɗauka mata nata abincin da aka yi packaging cikin wrapping paper mai kyau duk da a cikin wani ƙayataccen takeaway take don ba ta sami cin abincin ba tana ta magana da Dick.
Makarantar suka koma don suna da lectures guda biyu kafin su tashi. Kamar yadda ya zame mata halayya da ɗabi'a wajen mai da hankali kan karatu, yanzu ma haka ta yi don ba ta sake ko kallon su Hamida ba sai da suka fito daga tiyata don babu interval a jere ne lectures ɗin. Wani na fita wani na shiga. Ƙarfe 6 suka fito. Kowa ka kalla a fuskarsa gajiya za a karanto kwance wanda suke suna na ɗaya daga cikinsu. Na lokacin ba abin da take buƙata sai wanka don wani irin danƙo da ƙaiƙayi take jin jikinta na mata. Haka ya sa hannu kawai ta ɗaga wa su Hamida da suka ƙarasa wajen motocinsu kafin ta shiga tata ta fice a ɗari ta fice daga makarantar. Cikin ƙanƙanin lokaci ta ƙarasa gida don ba ƙaramin gudu ta ɗiba ba a titin. Ba a cewa komai, kun san dai yadda tuƙinta yake. Ba a tsaya bin yadda ta ji. Ba ta tsaya ba jin yadda ta ji falon nasu yau shiru ba hayaniyar kowa. Ta haure sama tun a nata ƙaramin falon ta fara cire kayanta tana watsa ruwa har ta ƙarasa bedroom. Lokacin ba abin da ya rage jikinta ta faɗa toilet. Sassauƙar ajiyar zuciya ta sauke bayan ruwan sanyin da ya ratsa fatar jikinta ya shige ƙashi da jinin jikinta. Tun tana yarinya Allah ya jarrabe ta da son ruwan sanyi wajen yin wanka. Ba ƙaramin sanyi za a yi da za a ga Kisna ta yi wanka da ruwan ɗumi ba, sai dai ta gasa jikinta da na zafi, amma fa in ta fito sai ta watsawa jikinta na sanyin nan. Abin a jininta yake, shi ya sa da yawan ruwan sama da ake yi yake ƙarewa a kanta, don da ta ga hadari za ta canja kayanta zuwa rigar wanka ko shimi iya cinya, ta fita baya ta fara wasan ruwa har sai an yi an ɗauke kanta kafin ta koma ta canja kaya. Shimi ta saka mai ɗan tsayi ta tsaya iya rabin cinyarta, ragowar kuwa na waje sai ƙyalli fatar ta yake tana ɗaukar ido. Tun a kallon farko za ka san ba ƙaramin laushi da santsi za ta yi ba, shi ya sa in ta saka kayan da ba su rufe mata jiki ba za ga maza na ƙure mata kallo suna tanɗar baki. Musamman ma 'yan bariki. Falon ƙasa ta sauka ta wuce kicin inda ta samu Rayya tana girki. Cikin nutsuwa ta gaishe ta ta yi ta amsa ta sake kamar yadda ta saba don ba ta kasance cikin masu walaƙanta 'yan aiki ba. Ya na ji gidan shiru, ina mutanen gidan? A ladabce Rayya ta ba ta amsa duk ba sa nan. Ɗazu Hajiya Babba ta fita da turoli a hannu, ita kuma anti mai gado ta je makaranta, Yaya Awwab kuma. Wannan surutun baki Rayya, Allah ya yaye miki, kawai sai ki ce min ba sa nan shi kenan amsan tambayata. In kuma na nemi ƙarin bayani sai ki faɗi ina suka je. Dariya Rayya ta yi. Da ke kaɗai nake surutun nawa ai anti Kisna, Allah bakina har ciwo yake na rashin magana a gidan nan. Kisna ta ce to Allah ya yaye miki, ni dai yau a gajiye nake bari ba zan biye miki ba. Zuba min abinci na in tafi don a gajiye nake. Ta ce amma gaskiya anti Kisna wannan Yaya Awwab ɗin ɗan iska ne. Rayya ta faɗa tana zuba mata fried spaghetti da ta yi wanda ta ji kayan lambu sosai. Zare kyawawan idanuwanta masu kama da na mage Kisna ta yi, ta ce faɗa min me ya miki ni Hankali tashe ta yi maganar don ita kanta shaida ce, Awwab ƙwararren ɗan iska ne da ba ta fatan a ce ya yi wa Rayyan wani abu don ba za ta so a ce a gidan nan aka ci mutuncin wata ba. Ta ce la ba abin da ya min, kawai dai na ji shi yana waya ne yana batsa. Ajiyar zuciya Kisna ta sauke, ko me yake yi ba ruwanki, ki kama kanki kin ji ko? Ba na son ko da wasa in ji wani abu ya haɗa ki da shi bayan gaisuwa na faɗa miki. Ta ce insha Allah anti. Karɓar abincin Kisna ta yi ta juya ta fita daga kicin ɗin ba tare da ta kuma cewa Rayya komai ba. Da ido Rayya ta raka ta bayan ta cika cikin kallon ƙauna.
Ba ita kaɗai ba, duk ma'aikatan gidan haka suke son Kisna don ba ta da raina na ƙasa da ita, ba ta da wulaƙanci balle rashin mutunci. Ba ta dai da yawace-yawacenta, ita ce ba ta kulob, sinima, park, hotel da guest, kullum tana da gurin zuwa don ba ta fiye zaman gida ba, sai dai in tana da makaranta wacce ita ce abu mafi mahimmanci a rayuwar Kisna.